Allahu Muhammad wa rafa'na laka dhikrak idza dhukirtu dhukirta ma'i wa rafa'na laka fa inna ma'al usri yusra. Can kafirai aka samu ɗan yankewan wahayi da ɗan lokaci. Sai Allah ma ya rabu da shi yanzu, ya manta da shi. Sai ga Allah ya ce ni din na manta da Muhammadu wa bihi wal layli idza saji. Na rantse da lokacin wala, na rantse da duhun dare ma wanda aka rabu ka. Allah bai barka ba. Wa ma kalami ka ba walal akhiratu. Abin da aka ajiye maka a lahira khairun laka min al-ula maka duniya. Kuma ma bari a gaya maka wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai baka sai ka yarda. Ce ni haka za a mun to duk sai kun je aljanna. Ana nan ka ɗauko yana cewa su ila zati ma shi ta min wa su ila qadrihi ma shi ta min idan fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa duk abin da zaka sani na girmamawa ka dangana wa manzon Allah ya wuce nan. Duk abin da ka sani na alƙadari ya bi shi. Falalan manzon Allah bai da iyaka, balle mai fassara da baki ya faɗa. Shi ma shi Ibrahim ya zo shi idza qulta Abdullahi sayyidu halqihi litansib lahu ma shi da la ta shi idan ka ce Abdullah sayyidu halqihi, shugaban halittar Allah. Abin da ka so da girmamawa ka ba annabi la ta ni kar tsoro ya tsara a ce ka wuce iyaka. Saboda abin da ya sa muke kawo muku irin waɗannan mahallai a cikin Alƙur'ani don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda Allah ya girmama abu ka ce ba za ka girmama shi ba, to ka faɗi. Saboda ka girmama annabi wajibi ne. Idan baka girmama annabi ba, ba girmama Allah ba. In baka so annabi ba, ka so Allah ba. Don haka ake maulidi, don a kissanta ma mutane waye annabi Muhammad. Amma duk waɗannan abubuwan ba hakikanin shi wani wanda ya sa hakikanin sai Allah. La ya'rifu li haqiqatan Allah na ganin la ya'rifu li haqiqatan ghayru. Wannan duka yana kawo muku darajoji, darajoji ne, darajoji ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zo ba annabi ba, wanda ya danganta da annabin ba ya samu daraja. Duk addinan duniya akwai addinin musulunci, in ma akwai Allah ya ce da ni lokacin da annabi ya zo ya ƙare. Zuwan manzon Allah zai ce huwa allazi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Waye wannan? Muhammadu rasulullah. Shi ya aiko manzansa da shari'a da addinin gaskiya. Sauran addinai ba gaskiya ba ne? A gaskiya ne kamun zuwan annabi, amma daga ran da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, to bai zama gaskiya ba kuma. Ya jira wani addini ko ya rinja da shi akan kowane addini. Addinin annabi shine kadai Allah ya ba salloli guda biyar. Har annabi yana cewa ba zan tambaye ku ba, yanzu kowane ɗayan ku da a ce akwai ƙorama a ƙofar gidan shi zai wanka sau biyar, zai saurar da shi? Aka ce ba wanki ba haka sallah ne. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salat, fa idza hasana qubila wasa'ir a'malihi wa idza fasada ruddat wasa'ir a'malihi. Fatiha da muke karantawa cikin Alƙur'ani. Wata rana sai na Rasulullahi ya fito, sai ga Ka'ab, sai ya riƙe hannunsa suna tafiya. Yana cewa, Ka'ab, ko ka san wani sura Alƙur'ani wanda Allah bai taɓa ba wani annabi ba sai ni, ba kuma zai bayar ba? Yana bin sai ce ban sani ba. Annabi zai shiga gida yana cewa Rasulullah ka gaya mun cewa Fatiha ce. Fatiha nan duk wani abin da ka sani na Alƙur'ani da Taura da Zabura ya tara. Ilimi tara ne a cikin Taura da Zabura, biyu ya tara a cikin Alƙur'ani. Alhamdulillah tauhidi, rabbil alamin sallah, arrahman zakka, arrahim azumi, maliki yawmiddin haji, iyyaka na'budu shari'a, iyyaka nasta'in haqiqa, ihdinas siratal mustaqim addu'a, siratal ladzina an'amta alaihim qissa, ghayril maghdubi alaihim waladdallin wa tauhid ilimi ya ƙare a wajen gaba ɗaya. Amma saboda mu al'umman annabi a can sama take, aka ce a dawo da ita ƙasa dan yaron ƙanƙani na al'umma annabi ya iya Fatiha, ya iya Taura da Injila da Zabura. Wal musalli yunaji rabbahu ailani wa zalla ce da ka ce Allahu akbar, ka shiga wani abu mai tsauri fiye da komai. Da ka ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai ce kun ji ko hamidani abdi, bawana ya.